Yau mun fara magana.
Amma wace magana ke yaya?
Maganar aiki. Ya kamata a ce ka so yin wani aiki tun da karatu ya kammala. To ya gama karatun nan ba daidai ba ne kuma a zauna haka. Yana da kyau a fara aiki, wannan abu ne ya dace kenan ga duk wani matashi.
Gaskiya ne yaya. Amma ka san duk wani ɗan adam yana da buri a rayuwar shi. Kuma kowa yana da zaɓi irin na abin da yake son ya ci. Kuma tuntuni dama ni abin da nake da ra'ayi nake sha'awa shi ne kamar import, irin fita waje ana shigo da kaya ana saida kuma a kawo wasu.
So ka ce kai ma za ka gaji Abba kenan. Yana da kyau hakan. Ta ya gaji uban shi. Wannan ba laifi ba ne. To in wannan ne ai.
Alhaji. Ka ce kuna nan da Amir zaune. Ai sai a gaya min ɗauko mayafi da fulo sai mu zo mu tare wurin Amir ɗin. Na ga kamar yafi amma an bani ni kaɗai a sama sai faman kewaye-kewaye nake.
To. Kai wannan ido naki. To ai magana ce muke tattaunawa mai muhimmanci. Ke ma sai ki zauna a ci gaba da tattauna.
A'a, gaskiya ni ka tashi mu je mu kwanta da safe kun ƙarasa wannan magana ta ku da Amir.
Amma maganar da
Mu je Alhaji. Gaskiya ne ina da damuwa.
Wani aure?
Damuwa akan maganar Amir. Kullum sai tattauna maganar kasuwanci kuke yi, amma ba ka masa tunanin aure?
Aure. Amir ɗin za a magana aure tun yanzu. Ɗan yaro da shi.
Amir na yaro Alhaji, bayan ya gama makaranta har ya gama sabis ɗinsa. Sannan a ce mishi yaro, ai Amir ba yaro ba ne yanzu. Dama abin da ya sa nake so a yi maganar auren, ka ga kai ba zama kake yi ba. Idan ka tafi daga wata sai wata, sannan shi Amir ɗin da nake gani, in ji sanyi a zuciyana shi kuma ya tafi ya bar ni a girman gidan nan ni kaɗai, kana ga zai yi? Gaskiya ne a samo min ƴar uwa. In ba ku nan, ka ga gani ga ta hankalinmu a kwance.
To shi kenan. Ki same shi ku yi magana ki ji ta bakin shi. Sai na san yadda zan yi.
To na gode, Allah ya taimake mu.
Amma lafiya yau na ji gidan nan shiru ba wani rana kamar yadda aka saba?
Ba komai wallahi Amir, ko don ka ga mun shiru.
Dan uwa lafiya?
Lafiya ƙalau. Kamar yadda ka sha faɗa. Kawai dai ka san yau da gobe sai Allah.
Allah ya sa.
Amin amin. Amir, jiya muke magana akan tafiye-tafiyen da za ka fara. So sai Maryam ta kawo shawara cewa ya kamata kafin ka soma tafiye-tafiye ka saba mata abokiyar zama. Abin nufi ka yi aure. Saboda a barinta a gida ita kaɗai kaga ni ba zama nake ba. Kai ma kuma ka zo wani tafiye-tafiyen ba zama za ka yi ba. Kaga a barta ita kaɗai a gida ai ba daidai ba ne ko?
Har kun sa ma na ɗan ji kunya. Yaya aure kuma ni da ko budurwa ba ni da shi?
Sai in tona.
Abincin bari. Me za ki tona?
Faɗa mana mene ne?
Ya bani labari akwai wata yarinya a makarantarsu tana bala'in son shi sosai.
To banda kai Amir, mene ne abin ɓoye a ciki? Idan har kun fahimci juna da ita, kun daidaita, me zai hana ka gabatar da ita a zuwa kukula a san yadda za a yi? Kan ai ba laifi ba ne ai.
Gaskiya ne, yarinyar ba ta da matsala kuma na yarda tarbiyyar da ta samu daga gidansu. Shi yasa ma na zo na ba Anty Maryam labarinta.
Gaskiya ni na gaji. Dama abin da yasa nake haƙuri a gidan nan saboda kana nan ne. Yanzu kuma baka nan, gaskiya ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba, ya min girma.
Anty Maryam kenan. Kawai fito fili kice tsoro nake ji za a baki a gida ke kaɗai.
Amir, dama kana nan a zaune nake ta kewaye kewayen neman ka cikin gida? Lafiya ka zauna kai shiru kai kaɗai?
Anty Maryam, ni ne ban kyauta mata ba. Ban kuma san ta inda zan ɓullo mata ba. Saboda ko ta waya ta kira ni ba na ɗauka. Shi ne abun duk ya biya dame ni.
To menene abin damuwa tunda baka son ta?
Anty Maryam, Surayya nagartacciyar mace ce. Ga haƙuri, ga tausayi, ga kuma sanin ya kamata. Anty Maryam, Surayya kyakkyawa ce. Wajen kwalliya gwana ce. Iya tafiya kuwa ƙarshe ce. Idan tana zaune, sarauniya ce. Kalaman bakinta tamkar an tace. Idan na yi fushi kuwa, ita ke sa ni in wuce. Anty Maryam, Surayya matata ce, domin ina ji a jikina. Allah ya amince.
Ko an yi nisa ana dawowa, barci ana farkawa, tsanani yana karewa. A zuciyata ba kowa, kin shige kin ɗara kowa, ki kaɗai kike zagawa. Ya so saƙa yake yi a rai, kin zama burin zuciya. Ya na yi natso, na yi natso a cikin yabo, soyayya ta yi min tabo, garin gudu na tsere rabo. So mai sanya wankan tabo, na tarba hannu zo zubo. Iya rayuwa babu ke, kin zama burin zuciya. La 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 la. Iya na so zama da ke a tare, Bakin cikin ki za na kore, gare ki za na zama kyaure, kar da ki sa kafa ki shure. Ki marmatso da nesa kusa, akan ki zan yi yaƙin ƙasa, na kasa gane shin mai yasa muke yawan sa'insa, muke yawan sa'insa. Cikin idaniya kwalla ta rage in har ki kai ƙaura, so ne yake yi min sara a jiki ni gani ba ƙaura. Ki afuwa ki yafe min, na ɗau hanya ta yin gyara, ina son ki karkiya da ni, kin zama burin zuciya. Dan Allah kar ki manta da ni.
Alhaji, you are trying me. Na gaya maka wai kai ka gaya ma police. Oh, really? So this is not my fault if your daughter dies. You are daring me? I will show you what I'm made for. Ba laifina ne ba. It's not my fault. I just have to complete my task. I was meant to kill. And I will kill people!
Ya nuna mana wannan rana na aurenku, ga ku a matsayin ma'aurata. Tun daga lokacin da aka sa ranar aure kamar ba zai zo ba, ana gobe jibi, gashi nan har an yi hidiman biki an gama. To sai mu gode wa Allah. Kuma ina daɗa jan hankali, dole sai kun yi haƙuri, haƙuri, haƙuri nan da ake ta ce muku ba za ku fahimta ba sai yanzu da kuka yi auren. Kun gani mu ga mu nan shekara da shekaru, ga mu nan lafiya lafiya, babu wani tashin hankali sai godiyar Ubangiji. To ku yanzu kuka shigo system ɗin, saboda haka sai a riƙe amanan juna, a mai da hankali da kyau. Allah ya albarkaci rayuwar aurenku.
To, Amir, wai yau kai ne ango. Abin har mamaki yake bani, kaga Alhaji. Yau ga Amir ya zama ango. To, Surayya, ni dai ba abin da zan ce, ina miki fatan alkhairi da kika shigo wannan gida namu mai albarka. Ki saki jikinki. Nan gidanki ne, kuma mu tamkar 'yan uwanki ne. Ki kwantar da hankalinki, kin gan mu nan dukkanmu muna cikin farin ciki da walwala a kowane lokaci. Ina so ki zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin taimaka ma mazajenmu.
Insha Allah zan kasance mai biyayya a gare ku.
To na gode, ba komai 'yar uwata.
Ah, ɗan uwa, Anti Maryam, musamman ma da ke, ya kamata na fara gode miki irin ɗawainiyar da kuka yi da ni tun kafin in san wane ne da farko, kafin tashi na karatu wani abu. Kun zama mun tamkar iyaye. A duniya yanzu ba da waɗanda suka fi ku. Babu abin da zan ce da ke sai in ce Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya biya ku.
Babu komai. Ah, to me ya rage? An riga an gama hidiman biki. To sai a zo kuma a fuskanci reality. Sai ka shirya ka soma tafiye-tafiyen nan.
Haba Alhaji, tafiye-tafiye kuma? Daga yin biki? Ina laifin mu ba su su yi wata 3 su ci amarcinsu. Gaskiya Alhaji ka musu gaggawa. Gaskiya, haba, haba.
To me ya rage ne?
A'a gaskiya ni dai a ba su wata 3 su sha amarcinsu zai fi min daɗi.
Allah ga nisan wannan fa.
Haba.
Allah. Nisan ban san baki ke kaɗan.
Sannan ka yi kyau.
Aikin da ya kamata ki shi na yanzu. Shi yanzu abin da ya rage ki sa gobe. Ƙanshi ya da rage.
Kamshi. To yanzu wa zai fara ci?
Mm. Ke za ki fara ci. Ai ba ni zan fara ci ba kamar yadda na faɗa miki. Ke zan fara ba. Ya haƙuri. Dan Allah.
Ni za ka sa ni kuka fan ka ce da
Idan kuma ba ki ci ba ni zan yi ci.
To yanzu iya.
Alkhairi. Ashe kina son ci da wayo. Kika ce ba ki ci.
Amma anti ta iya miya.
Ko?
Ni ba ka haɗa min da kifin.
Kar ki damu, za ki kai wurin. Kin sa nake ji? Kamar na nake ci. So in kin cike kare kamar na ci.
Ya ishe ni haka dan Allah ya.
Amir,
Na'am yaya.
ko kaɗan ban ji daɗin abin da ka aikata ba ko kaɗan.
To ni kuma yana.
Wani dalili ne zai sa ka zo ka ɗauki abinci a gurin da muka saba zama mu ci abinci gaba ɗayan mu? Ka ɗauka ka kai ɗaki ku zauna kai da matarka ku ci ku.
Yaushe hankalinka ya juya haka? Ka san muhimmancin cin abinci a tare a cikin jama'a kuwa? Yana da lada mai yawa, wani yakan ci albarkacin wani a gurin cin abincin. Wannan a addini yana da kyau, a al'ada ta Malam Bahaushe yana da kyau, haka muka taso muka gani ana yi tun kaka da kakanni. Mu mun yi ƙoƙarin mu ɗaura haka. Wani dalili ne zai sa kai ka kauce a kan wannan turban da kake? Ka je ka ɗauko wani ɗabi'a ta banza da wofi haka. Menene dalili? Me yasa ka aikata haka?
Wallahi yaya ba haka ba ne. Na yi iya ƙoƙarina wajen ganin na juya ta bari ta sauko mu zo mu ci abinci a tare. Amma tun nan da ni tana jin kunya. So hakan ne ya sa na ga ya kamata a yi mata uzuri na sauko don na ɗauka na kai mata ta samu ta ci, don na san ko ta sauko kunyan ku ba zai bari ta ci abinci ba. Shi ya sa. Amma dai hakan shi ne ba ta haƙuri yaya, don Allah ka yi haƙuri, kuma in Allah ya yarda za a gyara ba a sake.
Ka yi aure ka canza kenan. Ka yi aure mace za ta saka ka canza abin da kake yi, abin da ka saba yi. Kada ka yarda da wannan abu. Kai namiji ne, ita mace ce. Kai za ka koya mata tun tana jin kunya har za ta daina. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne babba wallahi. A kiyaye.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ba kowa ne gida?
Eh, tana saman gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya na ga ka dawo yau da wuri, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau wallahi. Kawai dai kawai kewar gidan nake ne.
Kamar ka san mu ma muna cike da kewanka a gidan nan dukan mu.
Wani irin turare ne kuka sa a gidan nan? Tun da na shigo nake ta jin wani irin ƙamshi a gidan.
Ai in gaya maka, yau amarya ce ta tashi take ta gyare-gyaren gidan nan. Ka ga wasu manyan turaruka da ta sa, abinka da ɗan boko. Ko ina gidan nan ta bi ta goge shi ta gyara.
Ni na ji turare ko na ga turare. Ina Amir?
Amir yana can yana ta bacci tun safe, ta ce bai tashi ba.
To, lalle ana shan angwanci.
Kar ka sa musu ido, da muka sha namu ya hana mu.
Ka bar su su yi lokacin su.
Kuma ban hana su ba.
To ya aka yi?
Yadda aka yi kenan.
Bara in je kicin in duba ko ta gama abinci.
To.
Don yau girkin ta za mu ci a gidan nan.
Duba duba.
A'a, ya aka yi ka saja kuma na saja?
Kawai na ji a raina ne, ja za ki sa.
Kawai na ji a jikina ne za ki sa. Ka ji ka.
Yanzu dai ba wannan ba. Yanzu dai kar ki manta ina bin ki bashin labari kuma mai daɗi. Na baki shekaran jiya, na baki jiya. Yau na ki ne wanda za ki bani.
To labarin me zan baka?
Mai daɗi.
Ni wanda kamar fa jiya ba da.
Ya san da shi ba.
Sannun ku da hutawa.
Sannan.
Mun yi magana da Alhaji Usman, ya tabbatar min da cewa tafiyanka zai kasance gobe ne.
Har visa ya ready ne?
A biza ya riga ya zama ready ai. Kawai in na dawo ne za mu je mu karɓa.
To babu damuwa.
Ya ga kin yi jigun-jigun.
To me zan ce? Tausayi ne kawai yake damu.
Anti Maryam, tausayin me kuma? Sai ka ce wanda idan ya tafi ba zai dawo ba. Abin da duk shekara zan rinƙa yi ina shigowa.
Yawwa kenan.
To amma kai daɗi.
Abu dota.
Kai ba da kai take yi ba, da mijinta take yi.
Oh. Oh.
A dawo lafiya. Amma Daddy, ka san menene? In ka tafi yaushe za ka
Tafi, amma ai da ke muka yi shawarar tafiya ba.
To gaya min malam, in ka tafi kwana nawa za ka yi?
Kwana kaɗan zan yi in rinƙa dawowa saboda ke.
Ka ga faɗa min gaskiya, ba na son jin wani.
To ko za mu tafi tare?
Mhm, to so samu ne mana.
To ki bari in na ji can na ga yadda wurin ki sannan mu zo mu tafi gaba ɗaya.
Kai mai gadi, buɗe muke.
Wannan renin hankalin yau ne ake yi wa a cikin gidana? Dadi, Dadi ba ta kira shi ba. Lalle wannan yaran. Amma ba damuwa. In sun san wata ba su san wata ba ai. Mu zuba mu gani. Shege ka fasa.
Amir, me yasa matarka take kiranka da Daddy?
Babu komai yaya na, wannan tun muna makaranta ne da wannan sunan take kira na. Da matsala ne?
Babu wani abu. Kawai dai na tambaya.
Babu komai, haka kawai ne take kira da suna.
Hello, Haji Usman. To, ba damuwa, ba damuwa, ai haka. Eh, ai haka.
Hello baby na. Lafiya kalau. Hawa kewa tun yanzu yanzu? Abin da zan dawo yanzun nan? Ni ma na ji kewanki sosai. To shikenan, kar ki damu. A'a, ba zan manta ban Allah da zan dawo miki da duk abin da kika tura ni kika ce in samu miki, zan zo da shi. I love you. Yaya? Lafiya?
Lafiya.
Duniya gaba komai ce ba. Haka nan lahira gaba komai ne ba. In ka iya hakan ka huta. In ka iya lahira ka tsira. Abin da na huɗu ba na maimaici. Amma duniya ta ɓaci. Amiru. Ya an kai? Da gajiya.
To, ya kamata ka kama hanya. Allah ya sauke ka lafiya.
Amin summa amin.
Ni dai kar ka manta min da alƙawari na da kai min, da fatan zaka ci.
Sosai. Ai riƙe alƙawarin ki ya zama dole. Kuma duk abin da kike buƙata zan dawo miki da shi. Ki kula da kanki sosai.
Ni dai ban abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da abin da aka je nema.
Ɗan uwa, Anti Maryam, dan Allah ga amanan baby na nan.
Na'am.
Fatan za a kula min da ita sosai yanda ya kamata.
Insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na wurin kulawa da ita. Fata na dai Allah ya ba da sa'a, ka kuma mai da hankali.
Idan aka min haka zan ji daɗi sosai.
Shin Amiru tahiya za ka yi? La ilaha illallah. Ba ka haɗa min. An zaka haɗa min. Allah sarki Amiru, to Allah ya sauke ka lahiya.
Amin summa amin.
Ba ka haɗa min kuɗin gudunmawa an baka ga.
Kada ku kuskura ku yi missing wannan target ɗin. Yana sauka ku tabbatar kun ɗauke. Kawai ku yi sama da shi. Wuf! Ka ji dai me na gaya maka ko? Ba na so kuma in ji wani zance daban. Tabbatar kun yi sama. To an gama. Yawwa.
Amir, ya haƙuri, mun barka da Allah ka shiga jirgin ya kusa tashi.
Kai, kama kanka, kana wata-wata a cikin wannan mota, wallahi sai na narka maka dalma a kai.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later.
Wa alaikum salam Surayya. Ya aka yi? Ya gajiya? Ya na ganki kamar da damuwa.
Dama
Zauna, zauna, zauna ƴar uwata. Me yake damu?
Dama ina ta kiran wayan daji ne baya shiga. Hankali na ya tashi.
Allah sarki Surayya, ni ma na kira layinsa a kashe. Kin san ya bar gida late. Maybe yana zuwa airport suka tashi. Kin san kuma a jirgi ba a waya. Amma na san idan ya sauka zai neme ki. Dan na san duk abin da yake kina zuciyarsa, ki haƙuri. Yayansa ma fa kin ga ya neme sa, layinsa a kashe baya zuwa.
Ai ni ma daman bai dame ni ba can can. Gani nai hakan bai saba min haka ba ne, shi yasa hankali na ya tashi.
Ki haƙuri. Ki je ki huta.
A baran ta yake.
A'a, na gode, ki je ki kwanta, ki amarya ce, ki huta. Na san me ka sa a ranka Alhaji. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuskure ne.
Ɗan uwa ya wuce wasa. Dole ne duk lokacin da zo yin wani abu da nake dole sai na gabatar a cikin ƙarshe shi.
Haka ne Alhaji. Rashin kiran da bai yi ba haka ya tada min hankali na sosai. Ya kamata a ce duk halin da yake ciki ya kira gida. Bai san hakan yana horar da mu ba ne?
Akwai matsala.
Matsala? Okay, Surayya, na ɗora ruwan zafi a wuta na manta. Ina zuwa.
Akwai sako da ya bani ya ce in gaya miki. So ba na son faɗa ne a gaban ta saboda kin san tsakanin mata da miji. Ki same ni anjima a ɗaki sai in sanar da ki. Shigo, shigo, shigo.
Assalamu alaikum.
Ya mace
Alhaji Gani, me ya ce maka ne?
Kinga, babu abin da ya gaya mu, babu wani sako, kawai ina ne miki ya tata saboda hankali ki kwanta ki samu nutsuwa.
Kana nufin ka ce ba ku yi waya da shi ba?
Wallahi kin ga ba mu kin san yana da matsala, ba shi da kula da mace. Yana da matsala sosai na gaya miki.
Na shiga uku.
A wani hali yake da Allah da Annabi?
Kwantar da hankali. Ina nan lafiya ƙalau. Kawai dai ina da ɗan matsala ne. Kin ji ko?
Na gode, bara in je.
To amma ba ki dai da wata matsala ko? Babu matsala.
Ba ni da wata matsala. Sai da safe.
To ɗan tsaya mana. Wannan riƙe wannan.
Ba ni da wata matsala, Alhaji.
A'a, ki dai riƙe saboda ki dinga ɗan samun kina ɗan ba su ganki a matsala. Ko kaɗan ba su ganki a matsala.
Sai da safe.
Dama ta samu.
Alhaji, ya na ganka a falo a zaune lafiya?
Ba komai.
Alhaji kenan. Na fa san me yake damunka da kake ƙoƙarin ɓoye mini.
Me yake damuna?
Ya wuce maganan Amir? Kai haƙuri. Yana nan lafiya insha Allah kuma zai kira.
Allah ya sa.
Amin, tashi mu je mu kwanta.
To, ya kuri fa na barka ta jira. To, ko ka gane matsalar da yake faruwa? Kullum ina so in ga Maryam cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Amma ina abin baya yiwuwa. Baya yiwuwa. Ba ta samun ta yi bacci a natse.
To amma ba ta yi ma ƙorafi dangane da wani abu da yake damunta ba, kamar ciwon kai, a rashin yin bacci? Saboda gaskiya ba zan ɓoye maka ba, hawan jini shi ke haifar da waɗannan illolin.
Kai na ta ina ga ba hawan jini ba ne, rashin baccin ne dai kawai.
Okay.
So kuma gaskiya ina so in ga ta rinƙa samun bacci mai irin nauyi ɗin nan haka, ta samu ta yi bacci isasshe.
To kar ka damu da wannan. A yanzu zan tashi in je asibiti ko wasu magunguna da zan kawo ma domin ka bata. To amma fa a bisa sharaɗi, domin kuwa wannan maganin ƙwaya ɗaya idan mutum ya sha yakan ɗauke shi tsawon awa 10.
Guda ɗaya kawai in ya sha awa 10.
Kafin ya farka daga bacci. So kaga in aka sha guda biyu awa 20 kenan. So yayin da duk aka ce kuma mutum ya sha uku zuwa huɗu, to yakan kasance cikin wani yanayi wanda shi ba a raye ba kuma ba a mace ba. Ba zai iya amfanar ma kanshi da komai ba, komai sai dai amai. So abin da ya sa na gaya ma haka saboda ka san matakin da za ka ɗauka gurin ba ta wannan maganin.
A to ba damuwa, in ka kawo sai in ba ta ƙwaya ɗayan ta sha ta samu bacci a natse.
Yawwa, haka guda ɗayan yayi.
Eh, amma dai a kamun da yawa.
A ba da za a duba ka'ida inda ya kamata a ɗan kawo abinci kawai.
Alhaji, magana yarinyar nan Soyayya yana damuna. Ba ta cin abinci. Kullum ba ta da abin yi sai kuka, duk ta bi ta lalace. Akan maganar Amir.
To ai shi Alhaji Usman ɗin ma shi da kanshi ya kira ni. Ya gaya min suna nan lafiya ƙalau. Do ba guri ɗaya suke zama da shi da Amir ɗin ba. Amma ya gaya min zai je gurin shi, idan ya je gurin shi zai kira ni ya haɗa ni da shi.
Kwata-kwata yarinyar nan ta ƙi sake jiki da ni. Ko na jawo ta a jikina sai ta ƙi. Ba ta cin abinci. Duk ta bi ta lalace, Alhaji. Kuka. Idan ka ga yadda ta koma duk ta lalace.
To shine kuma kika bar ta ita kaɗai, tana ina?
Tana sama.
Je kira wuta.
Ku daga shi. Ku daga shi da kyau. Ka san me ya saba ku mutu har yanzu ba? Ni ce na gandama. Would have been a history by now.
Madam, don Allah, ku taimaka min da ruwa. Kishi nake ji.
Ruwa.
Ruwa. Ruwa, madam.
Ba mu sada ruwa a nan. Sai jini. Blood.
So idan ba za ku bani ruwa a nan ba, don Allah ku bani waya na in kira yayana. Ko ina yake na san zai kawo min ruwa. Yayana na so na. Ba zai taɓa bari wani abu ya cutar da ni ba.
Yayan waye? Who the hell is he?
Alhaji Umar Mai Nasara is my brother.
Ba zai taɓa bari wani abu ya cutar da ni ba.
Yayanka. Who the hell is he?
Ka koshi? Ina da wani tambaya. Dala kai ka ɓoya min komai. Make sure you tell me the truth. Me yasa your brother, why does he hate you this much?
Domin yayana kuma ya tsane ni? Ba dai yayana ba. Yayana yana so na.
Yayanka na son ka. Why do you think so?
Saboda yayana shine mutum na farko wanda ya fara bani abinci a baki da hannunsa bayan rasuwan iyayenmu. Don haka kin ga kuwa akwai soyayya a ciki.
Shine reason ka. Ka tabbata wai Alhaji na son ka.
Sosai. Wai me ke so ki gaya min? Go straight to the point, ki yi magana da ke son ki yi.
Wai me sunanka?
Sunana Amir Umar Mai Nasara.
Amir Umar Mai Nasara. Da ka ce Amir, ka cire Mai Nasara, sai ka bar Umar. That would have been better.
Wai me ke son faɗi min? Ki je kai tsaye ki yi magana da ke son ki. Ki je na wani kwana-kwana.
Saboda shi ne ya ba mu contract mu kashe ka.
Ah, kwantar kina ne? Ba dai wata damuwa ko? Yana nufin yanayin ɗakin bai miki girma ba, ke kaɗai irin ba kya tsoro.
To in haka ne a kira mun Anti Maryam sai ta taya ni kwana.
Ai ba sai ta zo ai. Ni zan taya ki bacci ai.
A'a, kamar
A wani zauna har ki bacci. In so ki bacci sai ta ina da ki. Ya kamata a ce mun wuce. Dare ne babu wanda ya san ma me ke faruwa.
Dakata, dakata malam, ka ƙara sanin cewa ni matar ƙaninka ne.
Dakata ko ki dakata, ya ce ba mu wannan abu. Ke ya kamata ki sani fa nan gidana ne. Ina da ikon aikata duk abin da na ga daman aikatawa a cikin gidana. Saboda haka ina so ki fahimta kawai babu wani ɓoye-ɓoye. So nake mu amfani da juna da ke.
Tar da irin halinka, ka sani cewa ni matar ƙaninka ne kuma ina ɗauke da cikin shi.
Ciki biyu. Kika bari ya.
Dan Allah malam, fita kan ma ihun ɓarawo.
Ba sai ta kai mu haka ba.
Anti! Anti! Amir, Amir, ina ba zan zo in gudu in bar gidanmu ba kuwa. Wannan wani irin rayuwa ce sai ka ce rayuwar dabbobi.
Dama da gangan kika matsa lalle lalle sai Amir ya yi aure. Saboda ni asiri na tona a gane cewa ina da matsala ba na haihuwa kenan. Shi matar shi tana da ciki. Ni kuma ba na haihuwa. To na rantse da Allah babu mahalukin da ya isa haihu a cikin gidan nan inda ina rayu. Kuma ina so ki sani Amir ɗin ya mutu. Babu wanda ya San wannan ba. Za ka magana da ki ga miki ya mutu.
Amir, har yanzu baka daina wasu-wasi akan maganar yayanka ko?
Saba haɗuwa sai a karɓa ko da yaushe ne sai a kawo miki shi.
Na gode, Alhaji.
Thank you too.
Mai gadi.
Mai gadi! Monsa. Monsa.